Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Laraba, 2 ga watan Almuharram, shekara 1448 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 16 ga watan Yunin 2026 miladiya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci gwamnonin jihohi da su yi koyi da gwamnatin tarayya wajen inganta da kulawa da walwalar alƙalai a jihohinsu. Tinubu, wanda ministan shari'a Lateef Fagbemi SAN ya wakilta yayin ƙaddamar da gidajen alƙalan kotun ɗaukaka ƙara a Abuja, ya ce hakan zai taimaka wajen tabbatar da adalci da ɗorewar dimokuraɗiyya a ƙasa. Gwamnatin jihar Zamfara ta nuna takaici bisa mutuwar wasu jami'an 'yan sanda uku yayin da suke bakin aiki, wanda suka taka abun fashewa da ake zargi bam ne. Sakataren gwamnatin jihar, Malam Abubakar Nakwada, ne ya jagoranci tawagar gwamnatin jihar domin jana'izar 'yan sandan uku. An yi musu jana'izar ne a helikwatar 'yan sanda da ke Gusau bisa jagorancin babban sifetan 'yan sanda na ƙasar, Olatunji Rilwan Disu. Kotun ɗaukaka ƙara ta dakatar da hukumar zaɓe ta ƙasa INEC daga aiwatar da hukuncin kotun tarayya na soke rajistar jam'iyyar ADC da Accord Party da wasu jam'iyyu uku. Kotun ta ce kada INEC ta yi aiki da hukuncin kotun tarayya da ta yanke a ranar Litinin cewa jam'iyyun ba su cika sharuɗan kundin tsarin mulki ba wajen yi musu rajista. Wata babbar kotun tarayya da ke Katsina ta yanke wa wata mata mai suna Hauwa'u Muktar hukuncin kisa ta hanyar rataya bayan samunta da hannu wajen aikata ta'addanci a jihar. Alƙalin kotun AB Bawale ne ya yanke hukuncin bayan kammala gabatar da hujjoji a gaban kotun. Dakarun DSS ne suka kama matar a ranar 16 ga watan Satumbar 2023. Manoma biyar ne suka rasa rayukansu bayan da 'yan bindiga suka je wajen haƙar ma'adinai a ƙauyen Gero da ke ƙaramar hukumar Jos ta Kudu a jihar Filato. Lamarin ya faru da ƙarfe 3 na yammacin ranar Talata yayin da manoman ke wajen haƙar ma'adinai a yankin. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan. A madadin kowa da kowa, sunana Bakar Murtala Ibrahim nake cewa fatan zamu wuni cikin ƙoshin lafiya.